Saboda kai irin ka ne muke yin Allah wadai. Me yasa muke cewa Allah wadai? Kai ne wanda ka fito daga cikin mu, kai ne ɗaya daga cikin mu wanda ka samu damar da wasu ma da ake tunanin 'yan boko ne ba su samu ba, amma damar ka bata da amfani sai a gurin selfish interest naka. Tunda muna da wanda yana nan ya zauna ya yi karatun boko tun muna yara ya gama digiri. Ni ina ganin ma tun ban gama primary school ba ko secondary school ne, tun ina JS1 ya gama digiri. An ɗauki babban mukami an bashi a Najeriya yanzu. Yana ma'amala, yana tafiya a ƙarƙashin minista. Ya hau kan wannan kujerar shekara 2.5 da suka wuce. Amma har yau babu abin da aka tsinana. An ba shi appointment, amma har yanzu yana tallan data. Kuma nawa ake biya a tallan data? In dai mutane sun kai uku zuwa huɗu a tallan data, to sai kai kaman kana yi ka samu 250,000 zuwa 300,000, highest 500,000. Tunda duk bala'i mai tallan data ya ce a ba da naira miliyan 3 ko 4 a mai talla, to ku nawa ne a ciki? Ku mutunta kanku. Muna da shugaba wanda aka ɗauki presidential appointment aka bashi, daga page ɗin Villa aka yi posting an bashi appointment. Shekaran shi 3 akan mulki, amma har yau bai project ɗin naira miliyan 100 ba. Ni Usman Soja Boy, ni a ɗauki kujera a bani wadda daga ita sai kusan minista, in yi shekara 3 ban yi aikin komai ba, wallahi sai na ba wannan kujerar. Wallahi sai na ban kujerar. Saboda me? Saboda ai idan ka duba, kafin a bani wannan appointment din, bawan Allah nan ya je America, ya je Germany, ya je Italy, ya je Ingila, ya je France. So yanzu mene an baka wannan appointment din idan har ba za ka iya wa mutanen da kake aiki tare da su ba kullun, mene amfanin zaman ka akan position din? Saboda ka zauna gurin kawai feeling among? I don't want to feel among. I don't want to feel among. Any place I'm not gonna make changes, I'm not gonna bring productive changes in that society, not even a leader, as somebody who can contribute, as long as ba zan iya kawo wani productive change ba, I don't want to be there. That's a waste of time. Not to talk of you are a leader. Kana da damar da zaka zaunar da mutum kowanne, ƙarami da babban, mawaki da ɗan fim, mace da namiji, kana da damar da zaka zaunar da su, ka musu magana su ji, ka ce musu a binan hanyar ko ba sa su, saboda mutunta ka da suke yi za su iya su bi. Amma ka zo ka bar su ka zauna a nan gurin, fim ɗin da suke rigangaye a sa su, kai ma kana son a saka, after ka zamo shekara 3 da appointment na federal. Ni shugaban ƙasa ya ɗauko ni ce zaba ni ina da wannan caliber ɗin, billahi lazi ko kafin in hau wannan kujerar sai na bashi terms and conditions na. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, idan bai da wannan terms and conditions ɗin nawa ba, ba zan hau kujerar ba, kuma zai gano effects ɗin mu. Wai kuna labarin din Najeriya 'yan Hausa, 'yan Arewa ne kawai suke tallata mutum a cikin wata 3 a san shi, a cikin wata 6 ya yi suna, a cikin shekara 1 ya yi takara ya ci. Amma waɗannan mutanen da suka tallata ka, wai waɗanda yake su ne shugabannin masu tallan, wai ba za su iya tafiya ba su kwato abu mai gwaɗi wanda za su zo su yi masana'anta aiki? Su ne fa shugabannin masana'antar fa, wanda aka ba appointment na federation, wanda daga Villa aka yi announcement ɗin an ba shi appointment, shekaran shi 2 zuwa 3 aiki, in ba mashin ba ko kuma ya tura mutum ɗaya je ya course ya dawo, wanda ni ma zan iya tura mutum biyar zuwa 10 in tura su course wallahi. Daga nan har inda zan iya tura mutum 10 su yi course. I just don't feel the need. I can do it. I just don't feel the need. I just don't feel the need. Ya za a ce an ɗora ka a guri shekara 3, tun da ka shiga wannan gurin presidential appointment a state guda 19 da suke arewacin Najeriya, kowane state wannan bawan Allah zai iya campaign ya kawo ma Tinubu ɗan mene ake kiran shi ma, zai iya campaign ya kawo ma Tinubu ƙuri'a a waɗannan state ɗin guda 19 da suke arewacin Najeriya. Amma ka ce ba za ka isa ka je ka samu Tinubu ka nuna mai muhimmancin ka ba dan ya baka, sai wanda bai ma yi karatu ba yau shine ke zuwa ya ga Tinubu. Kun ga waɗanda suke shugabancin ku? Kun ga waɗanda suke jagorancin ku? Mutumin da ya zauna a gurin yana da digiri, shine shugaba na harkar nan, shekarar shi 3 da bada appointment, tun da ya hau kan mulkin har yanzu bai contract ɗin miliyan 200 ba. Tun da ya hau kan position ɗin bai contract ɗin miliyan 200 ba. Ga SA SA can sun yi contract na kusan 2 to 3 billions. SA su ne fa suke wakiltan ku fa, su ne shugabannin ku fa. Mutum yana da presidential appointment fiye da shekara 3, amma har yanzu yana neman role a sashe fim na Hausa. Har yanzu yana neman in za a yi tallan data a sashi a cikin masu tallan data.
Su ne shugabanninku fa. Ba na tsane su bane, ina mutunta su, amma duk mutumin da zan dinga bawa girma a matsayin shugabana ya je gurin kuma ba zai iya mun yaki ba, to me amfanin zaman shi shugaba? Me amfanin zaman shugaba? Wannan dalilin ne yasa ake rena yan arewa. Yanzu ka duba a kalli irin Rarara, a ce Rarara shine shugaba na wanda zai yi waka da duniya za ta gani a sani, ba zai iya rubuta sunan shi ba ba tare da mistake ba. Ba ina adawa da talent din mutum bane, ba ina adawa da baiwar da Allah ya maka bane. Ina cewa baiwar da Allah ya maka kai amfani da ita. Idan kuma aka ce za ka yi shugabanci, to baiwar da Allah ya maka kai amfani da ita ka kwato haƙƙin mutanen da kake shugabanta. Idan kuma ba za ka iya shugabantar mutanen ba, to kada kai amfani da cewa kai shugaban su ne, baka taɓuka wa kanka komai ba, baka taɓuka musu komai ba.